A dalilin shan ice cream story time. Mun fita ni da ƙawayena shan ice cream. Bayan mun siya ne za mu biya kuɗi, sai aka nuna mana wanda ya wani akan ya biya mana. Sai muka nufi gurinsa domin mu je mu yi masa godiya, sai ya ce da mu ai babu damuwa akan mu zauna mu yi hira. Muka ce da shi a'a, sauri muke yi. Ya ce don Allah mu zauna akan ko biyan mu zai yi domin mu zauna mu yi hira. Haka dai muka yarda muka zauna. Can sai ɗaya daga cikinmu ta tambaye sa ya aka yi ya biya mana kuɗin ice cream, don ba mu ga lokacin da ya zo ya biya ba. Sai ya ce da mu a'a, ai kiran wani waiter ya yi ya biya. Ya kuma tambaye ta akan me yasa ta tambaye sa ko tana tsoro ne. Sai ta ce a'a, kawai dai tana so ta sani ne. Sai suka ce wannan da ka ajiye mu za ka biya mu kuɗin ɓata mana lokaci ne, kuma nawa za ka biya mu kuɗin ajiye mu da ya yi? Sai ya ce zai ba mu kowaccen mu 200,000 akan yau kwana 3 kenan da budurwarsa ta rabu da shi. Don haka yana buƙatan wacce za ta ɗebe mishi kewa. Sannan sai ya nuna ni ya ce ni yake son na bi shi. Ni dai ba kalan wanda idan a ranar muka haɗu nake bin saurayi ba ne. Amma kuma wannan ƙawayena sun nace akan na bi shi sabida yana da kuɗi. Ni dai zuciyana yana ce da ni kar na je. Sai ƙawayena suka tambaye shi shin nawa zai bani idan na bi shi? Sai ya ce da su zai bani miliyan 2, akan yanzu zai fara bani 700,000. Sannan idan mun tafi ya gama abin da zai yi da ni zai bani cikon 1.3 million naira kenan. Abin da kawai bai faɗa ba shine abin da zai yi da ni idan mun tafi. Ni kuma nan ina nan ina yaƙi da zuciyana. Dan zuciyana yana ta min waswasi akan kar na je. Dan a wannan yanayi da ake ciki a Najeriya, namijin da zai baka miliyan 2 a wannan yanayi da ake ciki a Najeriya, gaskiya ba tare da wani abu ba, gaskiya abin tsoro ne. Amma ƙawayena suka ce na tafi akan na bi shi, har suna ce idan ba zan je ba su za su je. Haka dai na shiga mota na bi shi. Daga nan ba gidan shi muka je ba direct ba. Daga nan ba gidan shi muka je direct ba. Ya kai ni ne ya siya min duk wani abun da nake so, abubuwa sosai, ya yi min shopping sosai da sosai. Daga nan kuma muka wuce club. Mun bar gurin shan ice cream 7:30, amma ba mu ne da isa gidansa ba sai ƙarfe 1 na dare. Bayan mun isa ne, abu na farko da ya fara bani tsoro shine akwai maza guda uku a gidan. Bayan shi babu hoto ko wani abun da zai nuna ga asalin mai gidan a cikinsu, sai dai agogon bango. Sai na tambaye shi shin gidan waye? Sai ya ce da ni ai irin apartment ɗin nan ne da ake kamawa. Akan ya kama na kwana 3 ma shi da abokanayensa domin su zo su shaƙata. Amma za su bar gurin washegari, ma'ana ranar da ni zan tafi kenan. Mu haɗu a part 2. Zan yi posting ɗin part 2 a YouTube channel ɗina mai suna Fatima Yahaya. Ga link ɗin shi nan a bio ɗina. Idan kuna son ku san me ya faru da wannan baiwan Allah, ku clicking akan link ɗin da yake kan bio ɗina. Zai kai ku YouTube ɗina, za ku ga complete story ɗin a nan. Thanks for listening. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana ta DM ɗina a nan TikTok ko ka min magana a Instagram ɗina mai suna BeautyBoss280. Thanks for listening.